Ana kiran matashin nan da Lamine Yamal, amma kuma wata sabon suna da ya samu shine baban ɗan wasa Kylian Mbappe. A halin yanzu Lamine Yamal ya kasance ƙarfen ƙafa akan ɗan wasa Kylian Mbappe. Duk da cewa Kylian Mbappe ya ba shi tazaran shekaru 10 a tsakaninsu. Tun bayan da matashi ɗan wasa Lamine Yamal ya fara taka leda a babban mataki, Mbappe bai samu nasara sosai ba akan wannan. Sun ƙara da Yamal har sau 11, amma kuma ya samu nasara har sau 9, yayin da kuma Mbappe ya samu nasara sau biyu kacal. Bugu da ƙari kuma, a cikin wayannan wasannin akwai manyan wasanni kamar haka: Yamal ya doke Mbappe a wasan Euro quarter final, sannan kuma ya doke shi a wasan kusa da na ƙarshe na UEFA Nation League, sannan kuma ya samu nasarar doke shi a wasanni uku na final tare da Barca. A halin yanzu kuma ya samu nasara domin danganawa zuwa wasan ƙarshe na Copa del Mundo, wato kofin duniya. Kuma ga wata gaskiya ɗaya wacce ba ku sani ba. Kafin Kylian Mbappe ya haɗu da ɗan wasa Lamine Yamal, bai taɓa ficewa ba a gasar cin kofin duniya. Amma kuma wannan yaron ya kawo ƙarshen wannan tarihin. Shin ɗan wasa Lamine Yamal yana da hatsari ne, ko kuma matashin ɗan wasan yana da sa'a ce? Ku sanar da ni a comment section. Amma kuma ga wata gaskiya ɗaya, idan abu ɗaya yana ta maimaituwa har so bila adadin, to ba za a kira shi a matsayin haɗari ba, za a kira shi ne a matsayin rinjaye. Zan sauwaƙe muku da amsa na kamar haka: Lamine Yamal ya rinjaye ɗan wasa Kylian Mbappe. Domin a harkan ƙwallon ƙafa akwai abin da ake kira da uba da ɗa, wato daddy and son. Da irin wannan sakamako da muka gani kuwa, a halin yanzu kun san wane ne uba da kuma wane ne ɗa. Ku sanar da ni a comment section. Zuwan ɗan wasa Luis Figo daga Barcelona zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shi ya ƙaddamar da gaba mafi muni a tarihin rayuwar ƙwallon ƙafa. Ina muku magana game da gaba tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona. Kafin canjin shekan ɗan wasa Luis Figo zuwa Real Madrid, gaban ba ta kasance da tsauri ba kamar yanzu. A wannan lokacin, ɗan wasa Luis Figo shine shahararren ɗan wasa ɗaya a duniya, kuma ya kasance ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne.
Somos un clan. Visca el Barça! Visca Catalunya! Visca!
Si yo soy
Amma shin wane ne ya sanadiyan kunna wutar gaba tsakanin Barca da Madrid? To idan akwai wanda yake da alhakin hakan, to ya kasance shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mai suna Florentino Perez na yanzu. Florentino Perez shine wanda ya ɗauko ɗan wasa Luis Figo daga Barcelona zuwa ƙungiyar da ta kasance maƙiyansu, wato Real Madrid. A shekarar 2000, a lokacin da za a yi zaɓen shugaba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sannan kuma a wani lokacin ɗan takarar shugaban Real Madrid mai suna Florentino Perez, inda ya haɗa wani makirci domin ya ci zaɓe, inda ya shaida wa kimanin mutane 83,667 wayanda su ne mutanen da suke rajistan kada kuri'a. A wannan lokacin ɗan takarar Real Madrid mai suna Florentino Perez, inda ya shaida musu cewa idan muddin suka zaɓe shi ya zama shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, to zai kawo musu ɗan wasa Luis Figo zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Idan kuma muddin suka zaɓe shi ya zama shugaba, sannan kuma ya kasa sanya hannu domin kawo ɗan wasa Luis Figo, to zai biya musu kuɗin kujeru domin su kalla wasa kyauta a shekara mai zuwa. Wannan alƙawarin da ɗan takarar ya yi dai ya cika titunan Madrid. Hakan ya sa Real Madrid ke ganin za a ruguza ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sakamakon cire ɗan wasa Luis Figo da za a yi a cikin tawaga. Yunƙuri na gaba wa ɗan takara Florentino Perez shine hanyar da zai cimma wannan yarjejeniya ta ɗan wasa Luis Figo, kuma ya je ya haɗu da wani mutum na kusa da ɗan wasa Luis Figo, inda suka ƙulla wata yarjejeniya. Idan ɗan takara Florentino Perez ya ci shugaba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, idan kuma ɗan wasa Luis Figo ya ƙi amincewa domin ya zo Real Madrid daga ƙungiyarsa ta Barcelona, to zai biya kuɗin kujera kimanin miliyan 5, wanda wannan kuɗaɗen kujera miliyan 5 zai kai aƙalla euro miliyan 22. Shine kuɗin fansar da za su biya Florentino Perez idan suka ƙi amincewa da canjin wurin sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma shi kuma shugaba Perez, idan ya faɗi takara, me zai biya ɗan wasa Luis Figo?
Será jugador del Real Madrid.
Florentino Pérez podría tener cerrado el fichaje de Luis Figo.
Fichaje más caro de la historia del Barça se pregunta: ¿culé o traidor?
Poderoso caballero es don dinero, capaz de hacer posible lo que en el fútbol parecía imposible.
Ɗan takara Florentino Perez dai idan ya faɗi zaɓe zai biya wa ɗan wasa Luis Figo kimanin kujeru 400,000, wanda idan aka kimanta kuɗin kujeru guda 400,000 zai kai kimanin kuɗi euro miliyan 1.700, yayin da shi kuma Florentino Perez ya aje kuɗi akan teburi da kai kimanin euro miliyan 10. To fa.
Wannan ya kasance babban tarko ne a cikin wannan yarjejeniyar. Idan Florentino Perez bai ci zaɓen ba, to ɗan wasa Luis Figo har yanzu ɗan wasan Barcelona ne. A irin wannan yarjejeniyar dai babu abun da hukumar FIFA za ta iya yi a kai, domin har yanzu shugaba Florentino Perez shi ɗan takara ne, sannan kuma a hukumance ba tare yake da ƙungiyar ba. Ba zai iya karya dokokin FIFA tare da wannan yarjejeniyar ba. Daga nan labarin ya kara gabaki ɗaya duniya, sannan kuma shugaban Real Madrid mai ci a wannan lokacin ya yi watsi da wannan labarin yarjejeniyar. Sai dai kuma a gefe guda, ɗan takarar shugaban Real Madrid mai suna Florentino Perez, wanda ya yi yaƙin neman zaɓensa kan alkawarin cewa zai daidaita kuɗaɗen Real Madrid na Financial Fair Play. Bayan nan Florentino Perez an sanar da shi a matsayin shugaban Real Madrid a shekarar 2000. Hakan na nufin kenan ɗan wasa Luis Figo ya zama dole ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko kuma ya biya kuɗin finareti da aka kulla a cikin yarjejeniyar baya. Barcelona ta ƙi amincewa ta biya kuɗaɗen wannan yarjejeniyar, sannan kuma tana ji tana gani aka raba ta da ɗan wasan ta Luis Figo. Hakan na nufin kenan ɗan wasa Luis Figo zai dawo buga wasa a filin wasa na Barcelona, amma kuma a matsayin maƙiyinsu. Bayan an fara wasan El Clasico ba da jimawa.
Dan wasa Luis Figo shine fitilar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan lokacin, kuma shine ɗan wasa na farko da Florentino Perez ya fara siya. Daga baya kuma akwai irin su ɗan wasa Zinedine Zidane, Ronaldo Nazario na Brazil da kuma ɗan wasa David Beckham. Rashin da Barcelona ta yi na ɗan wasa Luis Figo ya kasance wani rauni na shekaru 3 ba tare da nasarar samun kofuna ba. Kuma da alama shugabannin Barcelona sun fi sha'awan yi wa ɗan wasa Luis Figo tsama akan magance matsalolinsu na cikin gida. Sai dai kuma Barcelona ta fara dawowa da mejonta a lokacin da Joan Laporta ya kasance a matsayin shugaba, inda Laporta ya kulle yarjejeniya da ɗan wasa Ronaldinho a shekarar 2003, kuma farin cikin da ɗan wasan ƙasan Brazil din ya baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma rawar da ya taka wajen taimakawa Barcelona ta lashe kofin zakar nahiyar Turai a shekarar 2006, wanda hakan ya dawo da hasken fitila a Camp Nou tun bayan da aka rasa ɗan wasa Luis Figo. Magoya bayan Barcelona sun ga yadda shugaba Laporta ya siya ɗan wasa Samuel Eto'o, wanda aka jefar da shi a makarantar koyon ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An siya ɗan wasa Samuel Eto'o ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca a matsayin wani ma'auni na ramuwar gayya kan fim ɗin ɗan wasa Luis Figo. Ɗan wasa Samuel Eto'o ya kasance gwani a kulob ɗin, kuma ya kasance yana samun nasarar cin ƙwallo. Yayin da shugaba Laporta ke shugaban ƙasa, an yi ƙoƙari a sasanta ɗan wasa Luis Figo da kulob ɗin don saboda damuwar Firaministan ƙasar Portugal.